Dr. Muhammad Al-Ghali, sharifi ɗan sharifai, Allah ƙara masa sharafi da albarka. Malami abokina, Dokta Gwani, ɗan sarautar Ingila da Malaysia, Dr. Ibrahim Ilyas, ahlan wa sahlan bik. Manyan malamanmu da suka zo wannan Ina ba da haƙuri idan ban kama sunan ɗaya daga cikin ɗan uwa ba, ya min afuwa, saboda lokacin ya zo a kurance kuma lokaci ya tafi. Amma ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu cikin alkhairi da albarka, ya ambace mu a wajensa tare da mala'ikunsa. Hakika wannan makaranta makaranta ce da Allah ya sa mata tagomashi, ya sa mata albarka da alkhairi. Ba a cika samun makarantu irin wannan ba, makaranta tare da masallaci na Juma'a. Mafiya makarantunmu makarantu ne kawai ko makarantu a cikin masallatai na salatul khams. Amma sai kasance wannan makaranta akwai jami'a na sallar Juma'a ce, kuma ta samu albarka saboda yanayin unguwa mai albarka tare da makwabtanta masu albarka. Ta samu shugabanni masu albarka wanda shi ne malamin Professor Abdullahi Pakistan, Allah ya kara masa imani da daraja da tsawon rayuwa. Sannan mai taimaka masa malamin Sheikh Muhammad Ghali al-Doktor, Allah ya kara masa lafiya da albarka. Da kuma saurayi mai jini a jika, Shabu Zainu Abiku a Sheikh Abdulkadir, wanda ba cika samun samari irinsa ba. Samun sa wannan makaranta a zai da albarka, wanda aka san sa da suna Sheikh Gambuwa, Allah ya kara masa lafiya da albarka. A gurguje ina so ne magana guda akan yan uwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su albarkacin karanta Alqur'ani ko 63, 38 suka haddace, 25 suka sauke. To ina muku bishara da cewa lallai mahaddacin Alqur'ani da an ban tsohuwar ko ci gaba. Lallai wanda Allah Tabaraka Ta'ala ya bashi hadda Alqur'ani, Allah ya bai sharafi da falala da alkhairi. Ya zo a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake lissafta mana falala ta hamil Qur'an. Mahaddacin Alqur'ani ana kaddamar da shi wajen sallah. Mahaddacin Alqur'ani ana sanya shi a ƙasan kabari saboda daraja da kare jikinsa, saboda Allah ya bashi Alqur'ani. Kai, mahaddacin Alqur'ani zai sanya wa iyayensa taj, hula ta sarauta ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu irin wannan sharafi. Sannan Alqur'ani lallai zai zama maceci ga wanda ya haddace Alqur'ani. An sallan yake cewa wanda ya kanta Alqur'ani wa huwa mahirun bihi, ya kware wajen kanta Alqur'ani. A wata riwayar yake aiki da Alqur'ani ma'a safaratul kiramil barara, yana da wato mala'iku na musamman da Allah ya ware su don su kula da shi. To hakika wannan sharafi ne ga wanda Allah ya bashi Alqur'ani. Allah ka ba mu Alqur'ani. Asalin yake cewa za a ce da mai kanta Alqur'ani: "Qum wartaqi warattil", ka tashi ka samu matsayi ka karanta, kama kunta turattil fid dunya, kamar da kake karanta Alqur'ani a cikin duniya. Wa inna manzilataka, hakika matsayinka, takunu fi akhiri ayatin taqra'aha, za ta kasance a ƙarshen ayat da za ka karanta. To hakika wannan alkhairi ne ga bawan da Allah ya bashi Alqur'ani. Sai dai akwai wani abin da Ya riƙe mutumin da ya haddace Alqur'ani, wanda ake so lalle mai Alqur'ani ya tuna, shine ya aiki da abin da ya karanta. Za mu ga Alqur'ani ya nuna mana izna da bayani akan mahaddacin Alqur'ani. Menene ma asalin saukar da Alqur'ani? Allah ke cewa: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun yadabbaru ayati wa yatadhakkaru ulul albab." Lalle Alqur'ani mun saukar maka da shi, mubarakun, mai albarka ne. To wannan albarkar tana nan tare da Alqur'ani. Sai aka ce kuma me? Yadabbaru ayati, lamu ta'lil, dan a dinga ta haka ana so a karanta Alqur'ani dan a samu tadabburi, a fahimce shi. Ya hafiz alqur'ani, lasta bi hafizin hatta takuna lima hafizta mutabbiqa. Hadda ka ba ta da amfani idan ba ka karanta Alqur'ani kana sanin me yake ciki. Alqur'ani yana koya mana salahul qalb, mutum ya samu zuciya tsaftatacciya, mai salaha, mai hali mai kyau. Sau da zuciya ita ce lubbul insan, ita ce nucleus na ɗan adam gabaki ɗaya. Asalin nake cewa: ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Idan aka samu zuciya ta gyaru, komai ya gyaru. To abin da yake gyara zuciya mafi tsanani, mafi ɗaukaka shine Alqur'ani. Inna alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lokaci yayi, har minti 2. Saboda haka a gurguje, ahibbati fillah, Qur'ani yana sa zukata ta samu wajin, ta samu tsoro, ta samu tsoron Allah, ta samu zubar da hawaye idan an karanta Alqur'ani. Wajilat qulubuhum, sannan su samu ƙarin imani. Wa idza tulat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan siffa ce ta bayin Allah masu karanta Alqur'ani. Ahibbati fillah, tadabburi da Alqur'ani da karanta shi zai samu mu samu ilimai kala kala, ajaib alkauniyya, abubuwan ban mamaki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saddara su a cikin Alqur'ani, wanda ba wanda zai gane sai mutumin da ya tafakka yake samun fahimta a cikin Alqur'ani zai samu wannan. Allah ke ba misali: inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Wa'inda suke tafakkuri game da halittar sammai da ƙasai, za ka ga wane ne su a yanzu? Turawa ne. Bacin Allah mu ya ba da umarni da mu irin wannan aiki, mu mai da ilimin wannan ilimi na science, astrology, iliminmu ne, ilimin sanin halayyar ƙasa iliminmu ne na musulmi, yadda magabatanmu suka yi. Amma sai ya kasance a yanzu an riga an ban mu a gefe, babu turancin, babu ilimin science, ba ilimin Alƙur'ani. Hakika duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani ya tadabburi zai samu falala da ganewa na wannan ilimai. Zan ba da misali guda biyu ko uku a gurguje. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin inda mutum zai shiga cikin kogo ko kogi, ocean, ya kai wani manzali a cikinsa, ya zurfafa a cikinsa, inda zai fito da hannunsa ba zai iya ganin hannunsa ba saboda babu haske. Auka zulmatin fi bahrin lujin, kamar mutum ne zai samu kansa ya fada cikin wani bahar luji, ma'abocin igiyoyi, wanda a cikin wannan kogo na ruwa akwai mauj, akwai igiyar ruwa, min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, akwai girgije a samansa. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, inda zai fito da hannunsa ba zai iya gani ba. Sai Allah ce: wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Sai a yanzu aka samu irin wannan bayani cewa akwai wani guri in ka je in depth a cikin ruwan kogi ko kogo, oceans da muke da su, babu light a ciki, hasken rana baya fada a ciki. Amma tuntuni Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ba ma ganewa, ba ma gani, har sai da Bature ya faɗa sai mu girgiza kanmu mu ce haka. Za mu ga a wannan zamani mutane da dama suna bincike akan duwar wasu dutse, Allah sun ya ce zama mai turaka, wal jibala autada. Allah ya ba mu labari a ƙarshen zamani: wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Za ka ga duwar wasu ka ɗauka jamida a tsaye take, amma tana motsi. Amma yanzu ilimin zamani ya bincika duwatsu suna motsi ba kamar yadda ake zaton su ba. To irin wannan abubuwa, ahibbati fillah, za mu ga cewa duk Qur'ani ya bayyana.
Rashin karantawa shi yake hana mu. A Qur'ani zaka san hanyoyin shiga aljanna, zaka san fallar da Allah ya yi aljanna, zaka ƙara samun kuɗin shiga aljanna. A Qur'ani zaka ji tsoron wuta, za a baka labarin wuta, hankalinka ya tashi. Sarabiluhum min qatranin taksha wujuhuhum nar, tufafinsu min qatran. Malamai suka ce qatran shine kaman kwalta a lulluɓe a jikinsu. Taksha wujuhuhum nar, wanda wuta za ta dinga ƙona fuskar su. Haka duk mutumin da ya ji irin wannan bayani game da wuta ba zai so ya aikata aiki na 'yan wuta ba, Allah ya mu. Amma ko idan ya ji labarin 'yan aljanna, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, wanda a zamani ba wanda zai maka gida da ƙorama suna gudana sai Allah tabaraka wa ta'ala. Alqur'ani ya ba mu hanyoyin sanin Allah, sanin annabawan Allah. Yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke mu sallam game da annabawan Allah, fa bi dawo muqtadi, lalle ka kwaikwayi halayya ta annabawan Allah wanda aka baka labari game da su. To Qur'ani haske ne, shari'a ga mutumin da ya kanta Alqur'ani, ya tadabburi, ya gane me Alqur'ani yake faɗa. A ƙarshe ina so na rufe wannan bayani nawa, kada in ɗauki lokaci. ‘Ya'yanmu ‘ya'yanmu ne. Madalla da wanda ya zo wannan makaranta mai albarka, madalla da iyayen da suka kawo ‘ya'yansu wannan makaranta mai albarka. To amma kullum aka zo rufe makaranta, aka zo saukar ɗalibai wajen karatu, akwai abin da ake buƙata ga iyaye: sake kulawa ta musamman da wannan makaranta, da kuma gina wani tsari wanda zai zama jagora wajen tarbiyyar 'ya'yanmu nan gaba. Ba kawai ɗanka ya sauke Ƙur'ani ba, ba kawai ya haddace ba. Ina ba da shawara iyayen yara su ba da wata dama yadda za a buɗe wani institute ko diploma wajen wanda ya haddace Ƙur'ani ya samu shekara ɗaya a masa bayani game tafsiri. Diploma ce ta tafsirin Alƙur'ani. To da idan ya kasance ɗan mission zai tafi mission kamar ranar yau, ya je coci a karanta masa Bible a Turanci ya fahimta, amma mu namu ya haddace Qur'ani baya sanin me Qur'ani yake faɗa. Hakika wannan kare ta ce da bala'i da ɓanna. Ba ma so ɗan mu ya fito ya zama ƙato da gora. Idan nace ƙato da gora, shine Kala Kato, wanda ba su da ilimin hadisi sai dai Alƙur'ani, Qur'ani ma ba sanin me Qur'ani yake faɗa. To irin wannan mutumin da bai san me Qur'ani yake faɗa ba ya fito takara, ka ba shi ya zama shine gwamnanka ko ciyaman ɗinka ko kuma kansila ɗinka, hakika ɓanna zai haifar da kuma tashin hankali a ƙasa. Allah ya mana maganin wani. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wa'annan fuskoki masu albarka da suka zo wannan taro, ya lulluɓe su da alkhairi da albarka, da mai da kowa gidansu lafiya. Wa'anda suka kawo 'ya'yansu suka samu hadda Qur'ani da wanda suke kan hanya, Allah ya sauwaƙe musu, ya ba su dama ta haddace Qur'ani qira'atan mujawwadatan wa tafsira. Muku da muka zo wannan makaranta mai albarka ala rihabi hadha al-masjid al-sharif, Allah ya lulluɓe mu da alkhairi da albarka. Shugaban wannan makaranta, malamin mu Malam Gali, shugaban sharifai na Kano gabaki ɗaya a nan Nigeria, insha Allah ya ƙara masa sharafi, ya haɗa mu da kakanmu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.